Wasu suka turo min daga wata jami'a da Allah ya bayani kan hadisan kashe tsaka. Wa gaske ne ta hura wa Annabi Ibrahim wuta? Na ce ƙarya ne, ba a yi ba. To wannan su aka tara a littattafan da ake cewa littattafan hadisi. Muka yau musulunci yake nema ya karye, ake ta fito da su, domin wasu ɓangaren kimiyya ne, wasu ɓangaren likitanci, wasu ɓangaren injiniyar. Bincike ya cin musu, annabi bai sani ba, hawa ba bai san su ba. Wasu waƙi ya cin musu, kare mai hakiya na zub da ciki. Kun taɓa ganin cikin ya zuba? Yana sa makanta. An taɓa ganin wanda kare makanta? Ga su da irin wannan hadisai rututu. Wasu suka turo min daga wata jami'a da Allah musu bayani kan hadisan kashe tsaka. Wa gaske ne ta hura wa Annabi Ibrahim wuta? Na ce ƙarya ne, ba a yi ba. Kuma ina tafa kansa a lissafin tatsuniyoyin da zan kawo. Tatsuniya ce ta hura wa Annabi Ibrahim, tatsuniya ce kawai. An yi horon, an yi umarni da kashe ta saboda ƙwaro ne yake ɗauke da cuta. Bincike kuma ya tabbatar da wannan, tana ɗauke da cutar kuturta lamba farko, musamman in ta shiga cikin abu ta yi ƙyanƙyasa ko ta yi birgima. In tana ɗauke da zazzaɓi, an ce takan shiga gishiri, shine hanyar samun sauƙinta. To in aka yi rashin sa'a ta shiga gishirin nan, wanda duk ya ci zai kama albaras, kuturta za ta fito mai, ko kamannin ta kalla ga jikinta yana nuna haka. To tana da wannan matsala. Da haka shari'a ku ta yi umarni da kawo da duk abin da ke da izaya, kamar magana kare. Abin da na manta faɗa mu, ainihin magana kare ba annabi ce alkalbul aqur, shine fa abin da ya inganta, mahaukacin kare, saboda in ya cizo hauka ake, dafi ne da shi. Haka shari'a ta halatta kashe shi don ije sharrinsa. Cikin magana ta juye kuma bai zama alkalbul aqur ba, ce kalbul Hasan wal Husain. Shu'uminsa cewa na Hasan da Husaini ne, shi ne ya jawo masa shu'umi. Karen Hassan da Husaini shi ya jawo masa kasancewar su la'anan nan kare a gunsu. Karen karuwar Banu Isra'ila ya zama kare mai daraja mai kaiwa aljanna. Karen Hassan da Husaini ya zama wulakantaccen kare mai kaiwa.